Tsuntsu Mai Wayo, littafi na biyar. Wallahi ba dan ma ina tsoron kai kar Haidar ya haɗa miki jini da majina ba, da na faɗa mishi, don gaskiya Haidar akwai zuciya. Alhamdulillah, idan ba na manta ba, a littafi da ya gabata, wato littafi na huɗu, inda muka kwana kenan, to a littafi na biyar ɗin za mu ɗora daga nan. Fitowa ya cikin ƙasaita, zuciyar shi cike da fargabar yadda Daɗi zai saurare shi ko ba zai saurare shi ba. Sallama ya a bakin falon ya shiga. Ummi na ganin shi ta ɗaure fuska. Ƙasa ya da kansa ya nemi guri ya zauna. Bayan ya gaida Daɗi bai sake cewa komai ba. Ummi da Daɗi hira suka ci gaba da tamkar ba su san da zaman shi a wurin ba. Zuwa can Daɗi ya kalli agogo ya ce, "Kai, ba za ka tashi ka tafi ka kwanta ba ne?" Gyara zama ya zanna kan gwiwansa, sannan ya haɗa hannunsa ya ɗan sosa ƙeya. "Daɗi, don Allah." To ka ƙara ɗaure fuska kuma, me wannan? Akwai kai ni abokin wasan ka ne, akwai wani abu ne? Irin uba da ɗan nan. Cikin sanyin murya ya ce, "Daɗi, na zo ne in baka haƙuri, na ga jiya Fatima bata kwana a ɗakinta ba. Daɗi, wallahi ni ban dake ta ba." Daɗi ne ya katse shi. "Dama ai ba za ka san ka dake ta ba tun da ka je ka sha ka ƙoshi. Mutumin banza, mutumin wofi, ka tashi ka bani guri." Shiru ya sake nan da nan fayarsa inda yake, yana nan dai a inda yake, sai kawai ya san dai Fatima ta zama wani ɓangare ne na jikinsa, domin a yanzu ji yake yau ɗin nan idan Daɗi bai bashi Fatima ba, to lallai kan ba zai iya bacci ba. Hawaye ne suka fara zubo mai. Daɗi ya bi shi da kallo, nan take tausayin ɗan nashi ya kama shi, amma sai kawai ya dakewa ta maza ya ce, "Wai Haidar, ba cewa ne ka fita ka bani guri ba ne?" Sai da ya share hawaye sannan ce, "Daɗi, wallahi zan iya rantsewa da Ƙur'ani ban daki Fatima ba." Daɗi ya shiru. Zuwa can ce, "Je ka kira min ita." Zuwa can suka shigo, yana gaba tana biye da shi. Ummi ta zauna ta haɗa fuska. Daɗi ya yi magana cikin kausasshiyar murya, "Fatima, Haidar ya ce bai dake ki ba, ya ce zai rantsuwa, ko ke ma za ki iya rantsuwa ya mare ki?" Shiru tai tana wasa da yatsun hannunta, hankalinta a tashe. Daɗi na kallonta yana nazari. Zuwa can ya sake cewa, "Mamana, ya kika yi shiru?" Bata ce komai ba. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "To ga dukkan alamu mama ba ta da gaskiya." Kuka ta fara, suka bi ta da kallo. A hankali Daɗi ya ce, "Shikenan, ga min me ya faru?" Cikin kuka ta ce, "Shi ne zai gurin mama ya kulla min shari ya sa ta da ke ni," inda ta faɗa musu duk abin da ya faru har kayan da ya bata. Dariya Daɗi ya sannan ya ce, "To shikenan, baki yi laifi ba, kin yi daidai. Na san kuma shi ya hakan, kuma ka san baka so, me yasa ka sa ta, me yasa ka bata kayan ta saka?" Da sauri Haidar ya ce, "Daɗi, ai ni ban ma ce mamata da ke ta ba, ni dai kawai na ce mamata bata hijabi ne." Fiskar sa ya dan sake ce, "To yanzu dai kuskure dai ka riga ka yi, amma ka kiyaye gaba." Ya juya ya kalli Ummi ya ce, "Ke baki ce komai ba?" "To Alhaji, me zan ce? Yaron nan ya riga ya fi ƙarfi na." Nisawa ya sannan ya ce, "Na gama, ku tashi ku bani wuri." Fatima ta miƙe ta yi gaba tana kuka, tana fita daga wurin ɓangaren su Ummi. Kafin ta ƙarisa ta ga wata baƙar mage, ai a guje ta juyo tana ihu. A daidai lokacin da Haidar ya fito, ji yayi kawai ta ci kwaikwaye shi, duk da haka bata nutsu ba, sai ƙara cakume shi take. Rungume ta yi sosai a jikin shi yana faɗi, "Haba Fatima, menene?" Gani yayi ba ta da niyyar magana, ya ɗauke ta cak kan gadon shi ya ajiye ta, amma ta ƙi kwanciya, tana dai ƙanƙame da shi. Tuni jikin shi yayi sanyi ya fara canzawa, shi ma gadon ya hau ya jawo ta jikin shi a lokacin. "Menene ya baki tsoro kuma, Fatima?" A hankali ta ce, "Mage ce." Murmushi yayi sannan ya ce, "Shikenan, yanzu magen ce take ruɗa ki haka?" Bata ce komai ba, ta ƙara mannuwa a jikin shi tana mai da ajiyar zuciya. A hankali ya fara buga bayan ta, ji yayi kamar ta yi bacci, don haka ya fara shafa ta. Zabura ta yi ta miƙe sakamakon hannun Haidar da ya sauka a kan ƙirjinta. Sai da ta kai ƙarshen gadon sannan ta tsaya. Shiru Haidar ya yana mai da numfashi. "Yau ba zan iya haƙuri ba, don ta riga ta motsa mini sha'awata." Tunanin da yake na a zuciyar shi, don haka sai ya ɗauki wani filo mai laushi kawai ya jefe ta da shi. Ihu ta sake yi ta wani uban tsalle ta duro a jikin Haidar tana faɗin, "Ya Haidar, don Allah ka raka ni gurin Ummi, ka raka ni gurin Ummi." Ƙara manna ta yi a jikin shi a lokacin sannan ya ce, "Ki kwanta kawai, babu abin da zai same ki." Cikin kuka ta daure ta ture shi, "Ni dai a gaskiya ka zo ka raka ni, ba zan iya kwana a nan ba." Ɗaure fuska ya ce, "Babu inda zani, idan za ki kwanta ki kwanta, in ba haka ba ni kar ki dame ni." Bata ƙara cewa komai ba, ta lafe jikin shi. Zuwa can ya ci gaba da taɓa ta. Da sauri ta sa hannu tana ture shi daga jikinta. Cikin raunanniyar muryar da ta sha kuka ya ce, "Ki bari mana malama, ni fa mijinki ne, kin manta ne?" "Ba wani miji, ni gaskiya ka bari, bana so." A hankali ya sake faɗin, "Nema ai ba cewa ne kina so ba, ni ne nake so kuma haƙƙina ne."
Tashi ta yi ta tsaya tsam daga jikin shi tana ƙoƙarin sauka a gadon. Da sauri ya jawo ta ya ce, babu inda zaki je, idan baki daina ba wallahi zan rufe ɗakin nan. In ya so na kawo magen nan sai ta shigo ɗakin ta kashe ki ma duka. Da sauri ta tura kanta a ƙirjin shi tare da faɗin, wallahi na bari. Daga nan Haidar ya samu abin da yake so, domin kuwa kwanciya ta yi kamar mai bacci. Haka Haidar ya yi ta wasa da ita. Jin da Fatima ta yi yana neman ya wuce iyaka ne ya sa ta fara kuka, domin har ya fara raba ta da kayan jikinta. Lokacin da ya ji tana kuka bai saurare ta ba ma, illa ƙarfi da ya ƙara ya fara gwada mata, don yana ganin ƙoƙarin guduwa take yi. Ni kuwa dai da na ga Haidar da gaske yake yi, zuciyar maza ta motsa, sai kawai na jawo musu ƙofa domin kar masu Ummi su ji kukanta. Ina daga bakin ƙofa zuwa can na fara jin ihun Fatima tana kuka tana neman agaji. Kuka ne mai ban tausayi, tana yi wa Haidar magiya, ka yi haƙuri don Allah, don darajar Annabi ka ƙyale ni. Wai wai wai, wayyo Allah, ta shiga ukunta. Haka take ta kuka sai da aka kira sallar asuba Haidar ya samu nutsuwa inda ya yi zango ya kai nawa. Idan masu sauraro ba ku manta ba, Haidar dama ta wani fanni ba daga nan ba. Haka ya tashi je wanka yana ƙarewa Fatima kallo inda ya fito. A gaskiya yau dai ya kwashi garan da bai taɓa jin irin shi ba. Ashe dai duk tarin 'yan matan da yake da su duk shirmen banza ne. Kofar ya buɗe kamar kofan Fatima da yake renawa yake ganin ta kamar wata 'yar ƙauye, ta fi su garɗi da daɗi da ɗanɗano mai kyau, inda ya ta kwatantawa kamar wani ya ne. Ga ta nan a kwance kamar gawa. A zuciyar shi ce, Allah sarki Fatima, anya ko za ki iya ɗaukar ɗawainiyata? Da wannan tunani ya tafi masallacin asuba. Yana fita ta buɗe ido a hankali, hawaye ne ke biyo baya. A hankali ta zame ta sauka daga gadon, da rarrafe ta shige toilet. Zuwa can ta fito tana bin bango, ta tsugunna ta ɗauki doguwar riganta da yake yashi a ƙasa ta maida jikinta. Babu kayanta ko guda ɗaya a ɗakin Haidar. Ta so ta fice daga ɗakin ta koma nata, amma ba za ta iya ba. Ta koma kan gadon shi ta kwanta. Ba ta daɗe da kwanciya ba ya dawo. Kai tsaye nufi bakin gadon yana kallon ta. Ya gane ta yi wanka, amma idonta har yanzu a rufe yake. A saitin kunnen ta zai ce, Zara, shine kika koma kuma kan gadon, ba za ki bari na gyara miki ba? Da sauri ta buɗe idonta domin ji da ta yi kamar Salis ne ya kira sunanta. Tana ganin Haidar ne ta mai da ido ta rufe, ta fashe da matsanancin kuka. Hannun shi ya kai ya taɓa goshin ta, ya ji zafi, ce, ki haƙuri ki daina kuka. Ita ma hannunta ta kai ta buge nashi ta ci gaba da kukanta. Shiru yayi na zuwa wasu 'yan daƙiƙu yana tunani, zuwa can sai, Fatima, ki haƙuri ki daina kukan nan, zai iya jawo miki ciwon kai, kin ji ko? Bata ce da shi komai ba, haka ya ta mata magana har ya gaji. Ƙarfe 8 ya ce, Fatima, ne zan je ofis, lokaci ya ƙure. Ta yi banza da shi har ya fice. Ummi na ganin Haidar gaban ta ya mugun faɗuwa saboda yadda ta gan shi, daga ganin shi ka san akwai abin da ke damun shi. Ta ce, Haidar, me kake har yanzu baka tafi ofis ba? Jikin shi a sanye ce, makara ne, yanzu zan wuce. Ina Taslim ne? Da sauri ta fito daga kicin tana faɗi, gani. Ko kallon ta bai ce, Fatima na kiranki. To kawai ta ce a taƙaice. Lokacin da Taslim ta je, Fatima bata daina kuka ba kuma bata ci abinci ba. Haka ta gaji da tambayanta me ya same ta, babu amsa. A haka aka kwashe kwana 2, yadda aka ajiye abinci haka ake ɗaukar shi. Haidar ko ya yi iya lallashi har ya gaji, don haka abin ya fara bashi tsoro. Ranar da suka cika kwana 3 a haka, da safe Haidar yana zaune a falo, Taslim ta shigo, sai da gaida shi ta yi ta wuce ɗakin Fatima. Muryar Haidar ta ji yana kiran sunanta, ta dawo ta tsaya. Cikin sanyin murya ya ce, Taslim, wai Fatima ba ta cin abinci ne kwata-kwata, ko kuma akwai abin da take so ne na daban? Ta ce, ya nema wallahi ba yadda ban yi da ita ba, ta faɗa mini abin da take so na dafa mata taƙi, amma ko magana ba ta yi. Cikin mamaki ce, kina nufi ke ma ba ta miki magana? Kai ta ɗaga yau. Ya sake cewa, Ummi ta sani? Eh, na gaya mata, ta ce babu ruwanta. Shiru ya zuwa can ce, shikenan, je ki. Tana shiga Haidar ya miƙe gurin Ummi. Tana zaune a falo tana amsa waya. Kusa da ita ya zauna ya ɗora kanshi akan kafaɗanta. Tana gama waya ta waigo ta kalle shi ta ce, yare angon Fatima, me ya sami Fatiman ka ne kwana biyun nan? Cikin shagwaɓa ce, Ummi, bayan kin san halin da muke ciki shine ba za ki kula mu ba. Murmushi irin nasu na manya ta yi sannan ta ce, ni ba ku saka ni a ciki ba, sai ƙanwar ka fa kaɗai ka kira. Shi ma murmusawa ya yi kaɗan sannan ya ce, to Ummi, ai ta kasa ne, dole sai kin sa baki. To shikenan, me ya faru? Ya yi ƙasa da kansa sannan ya ce, Ummi, laifi na mata kuma na lallashe ta, ta ƙi kula ni. Da sauri ta ce, to yanzu ni me kake so na yi a ciki? Ɗagowa ya suka haɗa ido da Ummi sannan ya ce, Ummi, Haƙuri nake so a bata. Kallon shi ta yi sosai sannan ta ce, ikon Allah, yanzu akwai lokacin da zan ga wannan rana? Haidar, ashe taurin kan nan duka na banza ne? Gashi lokaci ɗaya mace tana shirin ta susuta ka. Wai yau Aliyu Haidar, kai ne kake roƙo akan a bawa Fatima haƙuri? Murmushi ya sanne ce, ni ma wallahi ban ma san yadda aka yi na samu kaina a haka ba Ummi. Wallahi idan Fatima na cikin damuwa sai na ji duk bana jin daɗi, duniyan ma gaba ɗaya bata mini ba Ummi. Ita ma ta yi murmushi sannan ta ce, ni ma na lura da haka ai, sai dai in faɗi gaskiya kawai, yadda Fatima take nuna ƙiyayyarka haushi take bani. Da sauri ya ce, Ummi, ki daina jin haushinta, da yardan Allah wata rana za ta bari. Miƙewa Ummi ta ce, shikenan Haidar, tunda dai ka ji ka gani, tashi mu je na ga gimbiyar taka. Suna tafiya Ummi ta kalli Haidar ta ce, to bari na baka wata shawara. Kaga wannan ƙananan kayan ka daina saka su, ka rinƙa sa manyan kaya kamar yadda Salis yake yi. Kaga Salis shine kaɗai mutumin da ke sa Fatima farin ciki. Ranar ɗaurin auren su minti 10 ya rage, kuma a dalilin ka Salis ya samu hatsari ya zo ya rasu. Auren da ba su yi ba kenan. Ta kalli gashin kanshi ta ce, haba Haidar, ko ni ce Fatima ba zan so ka ba, ka dubi inda ka tara gashi. Ba haka Salis yake ba, wannan gashin naka ba zai rasa wari ba. Da sauri ya tuntsire da dariya ya tura mata kansa ya ce, haba Ummi, ki shinshina ki ji fa, sai na je an gyara mini shi kullum. Da sauri ta kau da kai ta ce, ba zan iya shinshinawa ba, ka je ka aske shi kawai. Yana dariya ce, wannan zan gama shi Ummi, an gama. Da haka ta tura ɗakin Fatima ta shiga, Haidar na binta. Taslim na zaune a gefe, Fatima tana danna waya yayin da wai tana danna wayarta yayin da wai Taslim na zauna danna waya yayin da Fatima take kwance akan gado ta yi rubda ciki. Ummi ta kalli Taslim ta ce, ya dai har yanzu dai zaman kurame kuke ne? Taslim ta ce, to Ummi, ban san me dan mata ba, ta ki magana. Karisowa bakin gadon Ummi ta zauna sannan ta dafa bayan Fatima ta ce, Fatima. Cikin kuka ta amsa. Ummi ta sake cewa, tashi ki zauna mana yata. A hankali ta fara ƙoƙarin tashi, Haidar kuwa na gefe kamar wani munafiki, hannun shi na cikin aljihun wandon shi. Baya ta zauna, Ummi ta kalle ta sosai ta ga har ta faɗa, ta ce, Fatima, mai ke damun ki haka, mai yayi zafi? Nan fa hawaye ci gaba da zubowa. Da sauri Ummi ta jawo ta ta rungume ta tana faɗin, ya isa yata. Da ƙyar ta shawo kan Fatima ta shiru. Haidar tunani yake a zuciyar shi, wannan wace irin yarinya ce? Ummi ta sake cewa, haba yata, ki daina ɗaukan abubuwa da zafi fa, Haidar ya faɗa mini ya miki laifi. Kin san abin da nake so da ke, daga yau idan ya sake ɓata miki rai ko miki laifi ki zo ki gaya min. Duk hukuncin da ya dace ne zan mai, kar ki ƙara da hankalinki akan shi, kin ji ko? A hankali ta ɗaga kai, Ummi ta ce, yau ko ke fa, yanzu maganar ta wuce aiko. Muryanta can ciki ta ce, ya wuce. Suka sauko, to yanzu zo mu je ki ci abinci. Ta saukowa ta yi, Ummi da kanta ta zuba mata. Kwana biyu Haidar da ya samu sauƙi a gurin Fatima, don yanzu ba ta hararan shi, kuma yana ji dai tana magana da mutane. Fatima ce ta kasance tana zaune a ɗakin Ummi suna hira. Ummi ta ce, Fatima, yaushe za ki fara girki, ko kun fi so ku yi ta cin namu ne? Buɗe bakin ki kenan ta za ta yi magana, Haidar ya sallama ya shigo. Tana ɗaga kai ta kalle shi, tsaye yake cikin manyan kaya waɗanda suka yi matuƙar karɓan shi. Ta zabura a guje ta nufe shi kamar menene. Kamshin turaren da ta ji ne ya tabbatar mata da cewa ba Salis ba ne, dan ba da wannan turare Salis yake amfani ba. Tsugunnawa ta yi ta fashe da kuka. Ummi ma hawaye ne ke zubo mata, domin shi kanshi Haidar ya fahimci lallai kan Salis ta tuno. Abin ya yi mugun bashi tausayi. Juyawa ya koma barin su cikin tashin hankali, shi ma fashe da kuka saboda tunowa da ɗan uwan shi da ya. Fatima kuwa ko ba ta so bata so Haidar ya fita ba, ji ta yi tana bala'in son haɗa ido da shi, dan idan ta kalle shi ji take kamar ta ga Salis. Don haka da sauri ta miƙe ta nufi ɗakin su. Tana shiga ta samu Haidar zaune a falo, idon shi yayi ja. Zama ta kan kujerar da yake kallon sa ta ta ƙare mai kallo, idanunta na zub da hawaye. Miƙewa ya zo gaban ta tsugunna fara share mata hawaye tare da faɗin, ba zan ƙara sa irin wannan kayan ba Fatima, saboda na san cewa wannan yanayin har abada ba za ku daina tunawa ba. Idan har kuna gani za ku ci gaba da zub da hawaye ke da Ummi, da na san za ku yaka da ban yi ba. Cire hulan da ke kansa ya yi ajiye. Da sauri Fatima ta kai hannu ta ɗauki hulan ta ɗora masa kai tare da faɗi, kar ka daina, waɗannan kaya sun fi yi maka kyau. Ya buɗe baki zai magana, wayar shi ta yi ƙara. Cirowa daga aljihu ya duba sannan ya ajiye gefe. Miƙewa ya fita da sauri yana faɗin, ina zuwa. Har ya kule Fatima na kallon shi. Yana fita ta juyar da kallonta ga wayar da ya bari, sai kawai ta ɗauki wayar ta share hawaye ta shiga dannawa.
To fa masu sauraro, idan fa ba ku manta ba, ga dai Fatima ta ɗauki wayar Haidar, to me zai faru? Kar ku manta fa duk sirrin abubuwan ɗin na ciki, hatta hoton da ya ɗauke ta lokacin da ya mata fyaɗe duk yana ciki. Kuma in ba ku manta ba, Fatima fa bata san waye mata fyaɗe ba. Ita dai kawai abinda dai ta riƙe big boy. Tsintar kanta ta yi da son kallon hoton da ke wayar, don haka ta fara dubawa. Ɗaya daga cikin hotunan Haidar ne da shi da Salis, wani suna dariya, wani kuma sun ware kamar za su yi dambe. Kallo take yi tana hawaye, tana tuno soyayyarta da Salis wadda ya nuna mata. Da a ce har yanzu Salis na nan, da tuni ta kasance ‘yar gata ce. Da wannan tunani ta fita daga gurin. Wani guri take buɗewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da take ta maimaitawa kenan, domin kuwa hoton Haidar ne birjik tare da 'yan mata kala-kala cikin shigar lalacewa da nuna tsaraici. Kayan da ke cikinsu jikinsu da shi da babu duk ɗaya, kwata-kwata babu kyan gani. Take ta ji wani haushi ya taso mata, ɓacin rai da tsana suka taso mata, wadda rabon da ta ji irinsu tun da aka ce za a haɗa ta aure da Haidar bayan rasuwan Salis. Hawaye ne ke zubo mata, da sauri ta sa hannu ta shafo ta kalla. Menene wannan? Tambayar da ta yi wa zuciyarta kenan. Kar dai a ce san Haidar nake da kuwa, wai da kuwa na ci amana na sowa saboda bani da hankali sai na so shi. Miƙewa ta yi, ta ajiye wayar ta juya, sai kuma ta dawo ta sake ɗaukar wayar. Wani ɓangare ta sake shiga, hoton Haidar ne da ana zuwa can ta ci karo da wasu hotuna da suke neman ɗauke numfashinta. Bakinta buɗe, ido buɗe sun fiffito waje take kallon hoton. Tabbas wannan ita ce lokacin da take amsa sunanta Danejo, wadda ko ke kanta wanda yake kanta Haidar ne. Gashi nan yana danne da ita kan kujerar mota lokacin da yake ƙoƙarin yage mata riga. Take sunan da Anas ya kira Haidar da shi a kwanakin baya ya faɗo mata a rai, wato Big Boy, sunan da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Take ta kwala wani ƙara sai da gidan gabaki ɗaya amsa. Ji ta yi ƙafafunta ba za su iya ɗaukanta ba, don haka ta faɗi ƙasa tim, nan take ta zube sumammiya. A guje Ummi da Taslim suka shigo, Haidar na bin su a baya saboda sun ji ihun. A gaban Fatima suka tsugunna suna ƙoƙarin ɗaga ta tare da tambayar ta menene. Haidar faɗi yake, "Ummi, yanzu haka fa mage ta gani, kin san matsoraciyar mage ce." Fatima kuma hannu ta ɗaga tana kuka tana nuna Haidar tare da faɗin, "Wallahi shine, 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 shine wanda ya cuce ni, wallahi shine, gashi nan a gabanki Ummi, shine, Allah ya tona mai asiri." Haidar sake baki yana kallon Fatima. Ummi ko gani take kamar aljanu gare ta, don haka ta ce wa Taslim, "Kira daɗin ku ya samo mana malami a mata ruƙiya." Matsowa Haidar ya yi tare da faɗin, "Babu wani aljanu Ummi, a yanzu haka ba zai wuce magen da ta gani ba." Wayar shi da ya hango a gefen Fatima ne ya sa ya dakatar da shi. Da sauri ya kai hannun shi ya ɗauki wayar ɗin. Zamewa ya ƙasa ya zauna, sannan ya cire hular da ke kansa ya fara fifita da shi tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri ita ma ta juya gurin Haidar ta ce, "To me ya same ka kai kuma?" Basu ankara ba Fatima ta yi waje a guje, yayin da Haidar ke faɗin, "Shikenan Ummi, na shiga uku." Taslim ta bi bayan Fatima da gudu yayin da take biye da ita. Haidar ma sai fifita yake saboda wani zufan da ya karyo masa. Ta fara girgiza shi tare da faɗin, "Haidar, me ke faruwa ne? Kar ku mai da mu mahaukata mana." Ita ko Taslim tana fita ƙofar gida bata ga Fatima ba, ba alamar ta. Juyawa ta tana kuka. Tana shiga ta ce, "Ummi, ni fa ban ganta ba." Da sauri ya daki bango cikin ɓacin rai. Ummi ta ce, "Taslim, wuce mu je, tunda ba zai gaya min abin da ke faruwa ba. Allah ya bada sa'a, kuma kashe kanku duka." Ummi tana ƙoƙarin fita kuwa ta ɓarin su Daɗi ta kira shi a ta faɗa mishi halin da suke ciki. Ba da daɗewa ba Daɗi ya shigo ɗakin su. Haidar ya fara shiga, ganin shi da yayi ne ya haɗa kai da gwiwa. Kiran sunan shi yayi, da sauri ya ɗago kai ya ce, "Taso mu je." Miƙewa ya sumu sumu ya bi bayan shi. Bayan sun shiga mota suna zuwa, Daɗi ya kalle shi sannan ya ce, "Me ya haɗa ka da Fatima har ta wuce gidan nan ta tafi gidan mahaifinta?" "Babanta ya mini waya cewar gata ta zo gida, ko mayafi babu ko takalmi babu tunda ta je." Ta kasa magana sai faɗin, "Haidar ne, Haidar ne, shine. Me kai mata da ta shiga wannan yanayi?" Kasa magana ya tare da dukar da kanshi ƙasa cikin tashin hankali. Daɗi ya sake magana, "Ba da kai nake magana ba ne?" Shiru dai babu amsa. Ya ce, "Kana nufin ba za ka yi magana ba kenan?" Ƙara dukar da kansa ƙasa ya yi don ji yake kamar ƙasa ta buɗe ya shiga kawai. Kallon shi Daɗi ya cikin takaici ya ce, "Na kula baka da gaskiya tun daga shi ka kasa magana." Ummi ya kira a waya ta ɗauka, ya ce, "Maza ki ɗauko hijabin ki muje." Ba da jimawa ba ta fito, gidan Alhaji Yusuf suka tafi.
Ina shiga falo, Fatima ta miƙe da sauri ta ce, "Baba, gashi nan ya zo, shine macucin da kace idan ka gan shi zaka karɓa mini 'yanci na, yau gashi a gabanka." Baban ne ya daka mata tsawa sannan ya ce, "Ki koma ki zauna." Ba ta yi musu ba, ta zauna, sannan ta rintsa idonta ta ce, "Baba, ba na son ganin Haidar a rayuwata, tunda na fara sanin kaina yake ta cutata." A hankali Daɗi ya matso inda yake, inda take ce, "Fatima, ga mini wani irin cutar da ke Haidar yake." A falon kowa ita yake kallo, Haidar kaɗai kansa yake ƙasa. Cikin kuka ta ce, "Daɗi, Haidar shine mutumin da ya min fyaɗe tun lokacin da nake ƙanƙanuwa, shekara 12." Ummi da take gefe ta dafe ƙirji ta ce, "Lallai Fatima, yau na tabbatar da baki ƙaunar Haidar, ba sai kin masa shari ba ne zan tabbatar da haka, saboda kina son rabuwa da shi." Muryar Daɗi da ta je yana faɗi, "Ba na son maganar banza, ke wata irin shashasha ce kike wannan surutu? Haidar ɗin ya musa ne?" Da sauri ta kalli Haidar ta ga yayi ƙasa da kanshi yana zub da hawaye. Kuka Fatima take, ta ce, "Ƙwarai da gaske Haidar shi ya mini." Bai ce komai ba sai kukan da yake yi wadda ya ƙaru. Mutanen da ke falon kawai suke jin shekar kukansa. Ummi kuka ta fashe da shi tare da faɗin, "Na shiga uku, Allah ka ɗauki raina na huta da ganin wannan abin takaici." Mama ce ta dafa Ummi tare da cewar, "Ki bar kuka, ai ta koma gidan sauƙi." Cikin faɗa Daɗi ya ce, "Wani irin gidan sauƙi kuma? Babu wani sauƙi a nan. Maza ka tashi ka bar wajen nan kafin na kwashe maka albarka in ne maka aure kuma tsakaninka da ita babu. Ɗan iska mazinaci mai abin kunya, ina takaici da ka kasance a matsayin ɗana." Tari ya fara babu ƙaƙƙautawa. Haidar ya tashi da sauri ya nufe shi, kafin ya ƙariso ya ɗaga mai hannu alamar kar ya taɓa shi. "Idan ka kuskura ka taɓa ni, Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan yafe maka ba har duniya ta tashi." Tsayawa ya ta tamkar an zare masa ruhin numfashi. Baba ya ce, "Haidar, je ka, je ka, fita." Cikin tsananin tashin hankali ya fita waje, wani irin yanayi da yake ji, wani haushin Anas ya ji yana taso masa. Wai ma me yasa ya ɗauki hoton su ne? Duk shi ya ja mai wannan tashin hankali da nake ciki. Cikin zafin zuciya ya nufi motarsa. Anas dai zai ci uban shi, zai ga min uban wa yasa ya ɗauki hoton ma tukunna. Kai tsaye gidan su Anas ya nufa. Yana isa ya fito daga motar, ko rufe ta bai ba, ɗakin Anas ya tura. Anas na ganin Haidar a birkice miƙe da sauri, kan ya buɗe baki Haidar ya kai mai duka a baki. Jini jini ya fara fita, amma duk da haka bai bari ba, duka yake kai masa ta ko'ina. Anas yana dafe bakin shi tare da faɗin, "Haidar, ka bar wannan haukan mana, mene baka da hankali ne? Mene maka?" Ganin da ya Haidar bai san yana yi ba yasa ya fara ramawa, inda suka fara faɗa. Mahaifiyar Anas ta fito da gudu, tsakiyarsu ta shiga tare da faɗin, "Kai, ku bari mana, menene haka kuke kamar wasu mahaukata? Kai Haidar, Anas, ku bari mana." Ba za ku bari ba sai na kira maza. Ai ba su san tana yi ba, gashi gidan babu kowa, mai gadi ma ta aike shi, don haka ta fashe da kuka. Ganin mahaifiyar Anas na kuka ne yasa suka tsaya da junansu. Da sauri Haidar ya juya ya fita. Momi na kiran Haidar, "Zo nan." Ina, Haidar ya riga ya tafi, ko tsaya bai baita da mota ya wuce. Yana wucewa gida, yana shiga ɗakin Ummi ya nufa, ya same ta a kwance kanta babu ɗan kwali. Kwanciya ta yi akan kujera, ta ɗaga kanta sama tana girgiza kafa, ga hawaye da ke bin fuskanta na takaici. Jikin shi a sanye je gaban ta ya tsugunna tare da riƙe kafar ta ce, "Ummi, don girman Allah ki haƙuri ki yafe min. Ummi, ki daina zub da hawayenki a kaina, ba zan ji daɗin hakan ba." Cikin kuka ta ce, "Haidar, ka tashi ka bani guri, a halin yanzu ba wadda na tsana sama da kai, ba na son ganin ka. Haidar, ka yi matuƙar bani mamaki, ka bani kunya da takaici, idan ban yi kuka a kanka ba me kake son na yi? Haidar, ashe ka daɗe kana shan giya, kana shaye-shaye, bayan shaye-shaye, bayan zina da shaye-shaye, abin ya kai ga har kana shiga ƙauye-ƙauye kana lalata yaran mutane. Haidar, abin ya kai haka?" Cikin kuka ce, "Ummi, wallahi ba haka ba ne, ita ma tsautsayi ne. Momin su Ansar ce, wai momin su Anas ce ta aike mu gurin yayanta, shine ya ce na raka shi. Wallahi Ummi, muna ƙoƙarin shiga ƙauyen muka haɗu da ita." Da sauri ta ce, "Kai kuma da yake bunsuru ne, baka ji baka gani, shi yasa lokacin da Salis ya nuna yana son ta kai ta tsiro da tsirfa kala kala saboda Salisu na son ta. Haidar, ba kai ba, ka yi asara a rayuwarka. Ni dai ka sani, ka sa ni takaici, ka sa ni baƙin ciki, ka shayar da ni baƙin ciki da takaici. Ina ma kai mutuwa ta ɗauke ta bar min Salis, saboda a rayuwa Salis shine ɗana da ya fi faranta min, ya fi min komai.
Kuka Haidar ya fashe da shi sosai ya ce, "Ki yi haƙuri Ummi, da yardan Allah ne ma zan zama kamar Salis." Cikin kuka Ummi ke girgiza kai tare da faɗin, "Ba za ka taɓa zama kamar Salis ba har abada. Salis mutumin kirki ne. Salis shi ya dace da Fatima ba kai ba, kwata-kwata halin ku ba ɗaya ba. Har ya bar duniya ba zan taɓa ce ga abin da ya mini na ɓacin rai ba. Kai fa tun kana ƙaramin ka, tun kana ƙaramin ka ɓata mini rai kake har izuwa yanzu. Babu ranar da za mu haɗu baka ɓata min rai ba." Yana kuka yana roƙon Ummi ta yafe masa, amma daga ƙarshe miƙewa ta yi ta bar gurin tare da rufe ɗakin ta. Tashi ya koma ɓarin su. Kukan shi ya ci iya yadda yake so ya ishe shi, bai san halin da Daɗi yake ciki ba. Daga nan ya kwashe kwana 2 a ɗaki, domin ko sallah a gida yake, babu batun ya fita ya bi jam'i. Duk yara mai yayi baƙi. Ummi na zuwa wannan lokaci kuka take yi, inda ta yi kuka har ta gaji da kuka. Dadi yana kwance a turakarsa yayin da Alhaji Yusuf yake zaune a gefen shi yana masa gaisuwan ya jiki. A hankali ya ce, "Na ji sauƙi Yusuf, ina Fatima take?" "Fatima tana lafiya, ta ce a gaishe ka." Murmushi ya yi kaɗan sannan ya ce, "Na gode." Zuwa can ya sake cewa, "Kaga abin da Haidar ya ko? Ashe duk surutun da muke kallon mu kawai yake, ya mai da mu shashashe." Dukar da kai kawai ƙanin nasa Alhaji Yusuf ya ga yayan nasa, sannan ya ce, "To ya za mu yi? Haƙuri za mu yi. Ita ma Fatima ta ce tana can tana ci gaba da haukanta, wai ita sai dai ya sake ta. Na ce dole ne kawai ta yi haƙuri, za ta yi ta bari." Cikin zafi Daɗi ya ce, "Idan dai kuwa ina raye, tabbas mama na ba za ta dawo ɗakin Haidar ba. Me za ta yi da ɗan iska?" Alhaji Yusuf ya katse yayan nashi da sauri, "Don Allah ya ka gyara kalamanka akan Haidar. Kai mahaifi ne a gare shi, uba ne. Kuma duk abubuwan nan ya faru ne a baya, a halin yanzu ya nutsu, me ya rage dan Allah?" "Kai dai kake ganin haka Yusuf, kai kake gani." Wannan kenan. A ɓangaren Haidar, lokacin da ya cika kwanaki 4 a ɗaki, Ummi hankalinta ya tashi, ko motsin shi ba ta ji. Kasa haƙuri ta je ta samu Daɗi domin ta sanar da shi halin da ake ciki. Tana shiga ta ji Alhaji, ta ce, "Alhaji, Haidar fa bana ganin wucewan shi, ko da na tambayi mai gadi ya ce shi ma ya daɗe bai gan shi ba." Da sauri ya daka mata wani uban tsawa, "Ba na son na sake jin wani maganar Haidar a nan gidan. Ke ko sunan Haidar kika ƙara, in kina son zaman lafiya da ni to kar ki ƙara ambaton sunan Haidar inda nake." Hannun shi yake kaɗawa cikin fushi sannan ce, "Ki tashi ki bani guri." Tana ƙoƙarin fita Daɗi ya kwala wa Taslim kira. Lokacin Ummi ta zauna a falo ta ga wucewar Taslim, a guje za ta je gurin kiran Daɗi. Zama ta yi ta dafe kai cike da dana sani da takaici. Zuwa can Daɗi ya fito. Taslim na biye da shi a baya, ko sallama bai wa Ummi bai fita abin shi. Taslim kuma zama ta yi kusa da Ummi. Ummi ta jiyo ta kalli Taslim ta ce, "Tashi ki je ki duba ki ga Haidar yana ɗakinsa ne." Wasa Taslim ta fara yi da yatsunta sannan ta ce, "Ummi, Daɗi cewa ya idan na je gurin ya Haidar bai yafe ba kuma tabbas zai cire ni daga cikin 'ya'yan shi." Da sauri ta dafe ƙirji tare da cewar, "Na shiga uku, wato Alhaji abin har ya kai ga haka." A fili ko ta faɗi haka. "Ya faɗa miki zumunci zai ƙare kenan? Ba zai yiwu ba. Ni ina da haƙƙi a kanki, ni ma mahaifiyarki ne kamar yadda yake taƙama mahaifinki ne. Ki je ki dubo mini ɗan uwanki." Kuka Taslim take tare da buga ƙafa a ƙasa tana faɗi, "Don Allah Ummi ku yi haƙuri, kar ku sani a tsakiyan wannan wasan naku. Kar ku sani a wannan magana Ummi. Kina ji fa abin da Daɗi ya faɗa." Miƙewa ta yi tare da faɗin, "Kada Allah ya sa ki je." Fita ta yi ta shige ɗakin su Haidar. Ta same shi a makure can ƙarshen gado ya rufu da bargo. Tana zuwa ta yaye bargon, kallon ta da jajayen idanun shi wanda ya fara ƙoƙarin tashi domin ya zauna. A hankali ta ce, "Haidar, baka da lafiya ne?" Wasu sabbin hawaye ne suka ƙara biyo zubo masa, ya ce, "Hankalina ne ya tashi. Hankalina ne ya ƙi nutsuwa Ummi. Damuwa ta mini yawa. A yau ne na san na yi rashi. Wallahi na san da a ce Salis yana nan a raye ba zai taɓa guje mini ba. Ba zai guje ni ba. Ba zai yiwu a ce ya kwana ba tare da ya ganni kuma bai neme ni ba. Duk inda na tafi, duk inda na shiga, Umma Salis baya iya bari na sai ya nemo ni. Don Allah Umma kar ki guje ni. Kar ki guje ni. Ki zamo min tamkar ɗan uwana Salis kuma yana." Da sauri ta toshe mishi baki ta ce, "Ya isa, ya isa Haidar, ya wuce. Ka tashi ka je ka yi wanka." Ita ma Fatima yau tun safe take kuka. Tunda mahaifinta ya shaida mata ta shirya yau Haidar za su tafi gida, za a mai da ita, don haka ta wuni tana kuka. Ƙarfe 4:15 mama ta fito daga ɗaki ta kalli Fatima ta ce, har yanzu kukan kike? Menene naki na tada hankalinki tunda ke ma kin san abin da kike so ba faruwa zai yi ba? Cikin kuka ta ce, mama to wai ma me yasa ba ku so na ne? Me yasa daga ke har baba ba ku so na, ba ku damu da ni ba, kuka tsane ni, ba ku damu da abin da ya Haidar ya yi mini ba, har da cewa kuke yi idan kuka samu wanda ya mini haka sai inda ƙarfin ku ya ƙare. Gashi an samu wanda ya mini haka kun kasa komai. Shiru mama ta zuwa can ta ce, Fatima, wulaƙanci muke guje miki dama, amma kin ga tunda Allah ya sa shi ya aikata miki abin ba wai wani mahaluki ba, to babu abin da za mu yi miki. Mama bata rufe baki ba Fatima ta ce, mama kenan, na san kuwa an riga an min wulaƙanci tun yaushe Ummi take faɗa mini saboda ɗanta zai rufa mini asiri. Dama na ce ba na son maganar Haidar, sai kawai tana gaya min maganganu. A duk ranar da na ga Ummi sai ta gaya mini magana. Ta gaya min magana, ni ma kuma ina so ki sani ma. A duk ranar da muka haɗu sai na gaya mata maganar da har ta mutu ba za ta manta da ni ba. Cikin faɗa da fushi mama ta ce, kar fa ki fara Fatima, ba na son fitsara da rashin kunya. Ko baki ce mata komai ba, ta ji kunya ba kaɗan ba. Maza ki tashi ki shirya, an jima za ki koma gidan mijinki. Muryar Hajiya Yadiko suka ji tare da faɗin, babu inda Fatima za ta koma, muddin ina raye a duniyan nan to Fatima ta gama zama a gidan Haidar. Me ake da ɗan iska sha-sha-sha? Tashi mu tafi Fatima. Murna ne kama Fatima, da sauri ta ɗauki gelenta ta yi waje. Wannan shine wasawan giwa ya take na raƙumi. Nan take murna ya kama Fatima. Mama ce ta biyo bayan su tare da faɗin, Hajiya don girman Allah ki haƙuri, babanta ya riga ya wa Haidar waya, an jima ya zo ɗauke ta. Hajiya na ƙoƙarin shiga mota ta faɗi, waye baban nata? To ya zo ya same ni in ya cika mara kunya. Da daddare Haidar ya nufi gidan Alhaji Yusuf cike da farin ciki, yana isa mama ta shaida mai abin da ke faruwa. Bai firgita ba domin wai a ganin shi kakar nan tasu tana da sauƙi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya sallama da mama ya wuce gidan kakansu. Yana sallama ya ga Hajiya zaune a falo ta haɗa gabas da yamma kudu da arewa, ta miƙe tare da faɗin, waye wannan, me ya kaka gidana? A hankali ya ce, Hajiya ni ne fa Haidar naki. Na san kai ne mara kunya fitsararren banza, to ka fice min a gida tun kafin na maka ihun ɓarawo kwarto. Murmushi kawai ya je ya zauna a kan kujera, tana ganin ya zauna ne ta fara kiran mai gadi. Ka zo ka taimakin, ɓarawo ya shigo min gida. A guje mai gadi ya shigo yana faɗin, ina yake Hajiya? Haidar na ƙoƙarin kwanciya kan kujera yake faɗin, baba ka je abinka. Ruɗun tsufa ne ya fara damunta. Cikin faɗa ta ce, uwarka ce kenan mahaukaciya mai ruɗun tsufa mara mutuncin banza. Da sauri Haidar ya tashi ya zauna ce, kai abin da gaske ne. To in kika ƙara zaga min uwa dan miki mu ma Oh, idan na ƙara duka na za ka yi? Sai miki dai na yi kawai kar ki ƙara. Cikin faɗa ta ce, to don ubanka kai ba sa'an na ba ne, ka je ka turo min uwar taka, dama ina da cikinta. Banza yayi da ita ta yi magana ta gaje, kawai ya ƙi kula ta don ya gama nema take ta mai shari. Ita ko Hajiya jin da ta yi banza da ita ne sa ta ɗauki ta nemo mahaifin shi. Yana ɗauka ta fashe da kuka tare da faɗin, ka zo ka fitar min da ɗanka daga gidana, gashi na yana neman duka na saboda na yi magana. Babban magana. Haidar ya miƙe tare da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, abin ya kai har ga shari ne? Yana ƙoƙarin shiga ɗakin Hajiya yana faɗin, kuma baki saki hana ni ganin Fatima ba. Bayan shi ta bi da sauri tana kai, kar ka shige min ɗaki. Yana sa kai kuwa ya ga wayan babu Fatima, ya waiga gurin Hajiya ya ce, ina take? Da sauri ta ce, tana gidan uwar kan, ka je ka ɗauke ta. Yana ƙoƙarin ba ta amsa Alhaji Yusuf ya shigo. Haidar ya fara gaida shi. Hajiya ko tuni ta fara babatu tana faɗin, gara da Allah ya kawo ka ka gan shi tun yanzu yake neman mai rashin kunya, tamkar zai dake ni har yana goga kafaɗa da ni. Alhaji Yusuf ya yi shiru zuwa can ya ce, Haidar, wato baka ji ko? Ka tashi ka bar gidan nan kafin mahaifinka ya iso. Miƙewa ya cike da takaicin tsohuwan nan kakan nan tasu. Shikenan ya so a ce ta bari ko ganin Fatima yayi mai hakan ke nufi. Haka ya wuce yana hararan Hajiya. Ta kalle shi ta juya tana cewa, kana dai gani ko wani uban harara da yake galla min ko?
Ɗan murmushi yayi irin nasu na manya sun ne ce, "Hajiya, ai ba mai shiga tsakaninki da Haidar. Ko ma me faru dai na san za ku shirya." Tana ƙoƙarin zama ta ce, "Mun riga mun gama raba jaha kenan. Aure dama tuni ta ce aure dai na ce ni ma ba na yi, ita ma ba ta yi. Sai a kai kasuwa." Zama ya sannan ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, ba yadda za a yi. Tunda ya yi kuskure kuma ya riga ya gane kuskurensa, ya yi nadama, a yi haƙuri." Ina, ba zai yiwu ba. Haka kawai yarinya yar ƙarama da ita ya je ya ɗauko cutar zamani ya sa mata. Baban shi da kanshi ya gaya min kwanaki har gida aka biyo shi da cikin shege. Don haka idan ba ku damu da lafiyar yarku ba, to ni ba za a yi ba, ina son ita. Daidai lokacin da Daɗi ya sallama ya shigo, bayan ya zauna ya ce, "Ina Haidar ɗin?" Alhaji Yusuf ya ce, "Ya tafi ai." Oho, ciza leɓe ya sannan ya ce, "Na so a ce na zo na same shi a gidan nan, da na nuna mishi ƙaryan iskanci, tunda ya ce bai da mutunci, ya je can ya shaye shayensa ya sauke akan mahaifiyar shi." Ya nufi ba dai tawa mahaifiyar ba. Alhaji Yusuf ya ɓata rai sannan ya ce, "Babu abin da ya sha, na zo na same shi, shi neman matansa ya zo, don nema waya na yi masa waya ya zo ya ɗauke ta, to kafin ya zo kuma Hajiya ta tafi da ita." Da sauri Daɗi ya ce, "Da izinin wa za ka bashi matar ɗin?" Shiru ya yi ba yadda ya iya, tunda yayan shi ne da mahaifiyar shi. Zuwa can ce, "Ni dai na fi so ta koma ɗakinta, zaman bai da amfani, haƙuri za mu yi duka." Daɗi yana huce ce, "To ba za ta koma ba. Idan kuma kana so ka nuna min ƙarfin ikonka a kanta ne saboda kai ne mahaifinta, to baka isa ba. Dole ina da iko da Fatima kamar yadda zan yi iko da Taslim yata, don haka ni na ce ba za ta koma ba." Cikin fara'a Hajiya ta ce, "Allah ya ma albarka ɗan nan." Alhaji Yusuf shiru ya yi, ran shi ya mugun ɓace, tun da dai mahaifiyar shi da yayan shi suna nan aure guda. Can ya ce, "Ni dai alfarma nake nema dan darajan annabin mu, ku yi haƙuri ku bashi ma." Cikin faɗa da ihu Daɗi ya ce, "Kai, ba za a bashi ba, idan kana iyawa ka ɗauke ta da ƙarfi ka bashi." Da sauri ya miƙe ya fice domin ya san halin yayan shi sare, ga mahaifiyar shi ma tana tare da shi. Suka bi shi da kallo. Hajiya Yadiko ta ce, "Fushin banza fushin wofi, to ba za ta koma ba." Daɗi bai daɗe bai mata sallama ya tafi. Washe gari haka suka kasance. Alhaji Yusuf na zaune a falon gidansa yana labarta wa mama abin da ya faru. Bayan ya gama mata bayani ta yi shiru tare da nazari. Zuwa can ta ce, "Alhaji, idan ka min izini, zuwa anjima sai na je wurin Hajiya mu yi magana da ita. Na san dai da zaran ta amince, to daɗin su Fatima ma zai amince." Da sauri ya ce, "A'a, kar fa ki je yanzu, kina magana za su fassara maganan da wata manufa. Ni dai na yi alkawari ba zan sake ce musu ta koma ba, kuma shi ma Haidar ɗin zan ba shi haƙuri. Ga 'yan mata nan da dama, ya nemo wata na aura mai." Shiru mama ta ba da ranta ya so ba. Alhaji Yusuf yana zaune ya ɗaga waya kira Haidar. Ba a ɗauki lokaci bai iso. Bayan ya zauna ya miƙa gaisuwa, jiki babu ƙwari suka amsa. Shiru suka yi wani lokaci sannan ya ce, "Haidar, ka san dalilin da ya sa na kira ka?" Ya ce, "A'a." "Akan maganar Fatima ne. Ka san daɗin ku ya ɗauki zafi akan maganar, don haka nake so na baka shawara. Ko da ba ni bane mahaifinka, na san zan baka shawara ka ɗauka. Na haka ina so ka yi haƙuri ka rubuta wa Fatima takardar sakinta. Na kula daɗin ku ya shirya ɗaukan mataki wadda idan har ba a yi da gaske ba, to lallai ba za ka ji daɗin rayuwarka ba, saboda bakin iyaye babbar masifa ne ga 'ya'ya." Ya yi ƙasa da kansa ko ya kasa ɗagowa, ko motsin kirki baya. Shi ma Alhaji shiru ya zuwa can ce, "Haidar, na san maganar za ta zamo maka da tsauri, amma ina so ka daure ka aikata. Idan Allah ya nufa zaman ku bai ƙare ba, za ta koma daga baya. Ka je ka nemo ko 'yar gidan uban waye, ni da ka ganin nan zan tsaya nan aura maka ita." A hankali Haidar ya ɗago kai, idon shi cike da hawa, ya ce, "Wallahi babu wadda nake buƙata nake so a rayuwa ba Fatima ba. Don girman Allah baba, kar ka raba ni da Fatima. Ka samu daɗi ka mai magana, na san kai kaɗai za ka iya sa tsaya mini har ya haƙuri." Ƙarishin maganar shi ya yi ta ne cikin kuka. Shiru Alhaji Yusuf ya yana sauraron Haidar, sautin kukan shi kawai kake ji. Mama kotu ne tausayin Haidar ya kama ta. Nan take ta tashi ta bar wajen, ya bi ta da kallo sannan ya juyar da kallon shi ga Haidar ya ce, "Haidar, ya isa haka. Ya kake abu sai ka ce ba namiji ba? Kar na sake gani kana kuka akan mace. Fatima me, ga 'yan mata birjik a gari, sai wadda kake so?" A hankali Haidar ya share hawaye zuwa sai miƙe ce, "Na tafi." Alhaji a sanye ce, "To ka gaida mutan gida." Har gida ya isa yana kuka, kai tsaye ɗakin Ummi ya shiga. Ummi na ganin shi ta dawo da baya ta zauna kan kujera ta ce, "Haidar, da Allah ka kwantar da hankalinka." Cikin kuka ce, "Ummi, ba zan iya ba, ba zan iya rabuwa da Fatima ba.
Kuma su Daddy suna son raba ni da ita. Kuka yake sosai tamkar ƙaramin yaro, haka yasa hankalinta ya tashi. A hankali ta ce, "Haidar, yanzu Fatiman tana ina?" "Tana gidan Hajiya." Shiru ta zuwa can ta ce, "To yanzu ka tashi mu je gidan Hajiya." Nan take tashi yana tukin mota. Hajiya na nan. Ta ce, "Ka bar fa garaje." Ummi ta bi shi da kallo. "Haidar, ka ja mu fa a hankali." Bai ce komai bai ci gaba da tuƙi har suka zo nan zu gidan. Suna shiga Ummi ta sauka. Ta kusa shiga gidan ta ta ce, "Ka san me? Ka zauna ka jira ni, zan fara shiga, zuwa anjima sai ka shigo." Hakan kuma ya kura Ummi baya don ran shi ya so baya haƙura. Lokacin da ta yi sallama a falo, Hajiya ta hango Fatima kwance kan cinyar ta. Kifiya ne tana tsefewa Fatima kai. Cikin ciki ciki Hajiya ta amsa sallama Ummi, sallamar Ummi. Ganin Fatima ne yana ƙoƙarin miƙewa, ta sa hannu ta danne Fatima, sannan ta ce, "Kwanta abinki." Ni kuma na tattara na bar wurin nan na ka ƙarshen na biyar. Mu haɗu a littafi na gaba wadda tare suke.